Wani sa'in wata laya in aka kama ita ka warware ta, sai ka ga Ayatul Kursiyu aka naɗe. To kai ka manna shi a jikinka baka karanta ba. Kan mutum ya rataye bindiga ya ce maganin ɓarawo. Ɓarawon ya zo, ina abin zai fi amfanan ka? Shine ka cire bindigan kai kokin ka, shine bindiga ta ma amfani. Amma rataye ta kawai ba tare da motsa ta ba. To ka rataye Ayatul Kursiyu a jiki an naɗe shi da fata ba tare da kai ka karanta shi ka tofa a jikinka ba, gaya mun me zai ma? Ko ka rataye Qur'ani a kofan gida, ba karanta shi kake yi ba, ba komai ba, ka ce dafa'i daga sharri, ta ya zai zama maka dafa'i? Ɓarawo baya sace Qur'anai a masallaci? In ɓarawo ya leƙo ba zai sace shi ba? Musamman irin bugun hannu namu ɗin nan na bugun hannunmu, wajen dubu nawa ake sai da shi ko miliyan ma. Ya fi irin wannan tsada wanda aka rubuta da hannu alarammomin mu ɗin nan. To ga mun ka manna shi a kofan gida don ta ɗaki, baka karanta kul huwallahu a ciki ba, baka karanta amanar rasulu ba ka shafa, baka karanta Ayatul Kursi ba ka shafa, baka karanta surorin ka shafa ba, ka manna kawai, amma kana cewa wai zai kare ka daga barayi ko bala'i ko abin nan. Ka karanta ne ai shine. Idan kana karanta Alkur'ani, in ji Allah, za mu sanya shamaki tsakaninka da mugayen da ba sa imani da Allah da gobe kiyama, masu cutar da musulmi. Kafin Allah ya sanya shamakin ya kare ka daga gare su, me ya ce ka yi? Qira'atul Qur'ana, qara'a, bai ce karata ya ba, ka karanta aka ce, nan ne zai amfane ka. Wani sa ka ga kul huwallahu ne aka rubuta kawai ma malam, sai ka ji wai wannan layan babba ce, da yake baka warware ta a gaban shi, kaga fata an naɗe ta da fata an ɗinke ce, kai wannan tana da tsada, ka 10,000 don ma kai ne. Kana zuwa kana sa rijiya kaga kul huwallahu. To rubuta a fefa mana ka naɗe. Naɗe wanne ba za ka iya ba? Sai kaga ana duping ɗin mutane, ana duping ɗin mutane, haka za ka gani. Irin wannan duka shirka ce, amma ba mai fidda mutum musulunci ba. Waɗansu malamai suna sa layu cikin abin da ke fidda mutum musulunci, domin Annabi ya ce da za ka mutu a yanzu yana jikinka, wallahi baka da rabo a kiyama. To kaga babban abu ne abin da zai hana ka samun aljanna a gobe kiyama. To ne kaga laya maganin mayu, wannan ma laya maganin shawara, wannan laya ne ka ɗaura shi ko wata igiya a tufka ta a ce ka ɗaura maganin wani irin ciwo kaza kaza. Shine mana ce idza taqada, duk musulmin da ya rataye waɗannan ko ya ɗaura su a jikin shi, kuma yana mai gamsuwa da imanin cewa anna hadhihi asbabun li raf'il bala'i, wai waɗannan abubuwan sababi ne na ɗauke bala'i da kake tare da shi, ko kuma tunkuɗe bala'in tun kafin ya zo, to babu shakka fa hadha shirkun akbar. Kun ga ya koma shirka akbar. Idan kace su da kansu suke da tasiri, to shirka ce babba. Li'annahu ta'alluqun bi ghairillah, don mutum ya rataye zuciyan shi ne da wani Allah. Zaka ga abun nan da zai zo ya faru da kai, Allah ya kare shi, ba za ka taɓa cewa Allah ba ne, ka ce kai wannan abun yana da ƙarfi, sai ka yi referring ɗin shi zuwa ga abin da ka ɗaura nan, shine ya kare ka, ya tunkuɗe abun. To irin waɗannan ƙaramin shirka ne, amma wanda yake ta ɓangaren aiki da ake yin shi aikace.